Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A tare da Sheikh akwai Malam Lawan Usman Iya da sauran mukarrabai da suka takowa sheshin baya, wanda kai tsaye za mu je zuwa ga Sheikh ɗin don jin tanadin da ya zo mana da shi wannan zaure. Sheikh, muna tattauna ne kan batutuwan da suka shafi taɓarɓarewar tarbiyya a yau, musamman a ƙasashen Hausa, Kano, Jigawa, Katsina da dai makamantansu. Duba da halin da tarbiyyar al'umma ta kai, musamman matasa a yau ɗin, da barista yake magana kan yanayi na su ginshiƙan ko kuma waɗanda suke ba da tarbiyya da kuma gina tarbiyya ɗin. Ya fara magana kan su ainihin iyaye a matsayin su na makaranta ko kuma dirka ta farko, sai kuma ya gangaro kan makaranta, sannan akwai ita al'umma gabaki ɗaya da kuma su sauran jami'an tsaro da suke taimakawa wajen ganin cewa tarbiyya ɗin ta ingantu. Kafin nan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wata wuta, har izuwa dai ƙarshen aya ɗin, inda ya bayanai musamman akan yanayi na sakaci da ake da ita tarbiyya ɗin. Sheikh, da farko yaya za a ce an samar da wani tsari wanda zai samar da masu tarbiyya ɗin waɗanda za su iya samar da ita kanta tarbiyya ɗin?
To, alhamdulillah, muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko da dama muka zo wannan wato jiha ta Jigawa, ko muka zo wannan ƙasa ta Haɗeja, wanda aka gabatar da sauka Alƙur'ani mai girma ni wanda ma shine karo na farko da na fara halartar irin wannan nau'in na sauka Alƙur'ani. Na je sauka iri-iri, na je saukan manya a Niger State, manya wato iyaye su suka yi saukar ba 'ya'ya ba. Sai ya zama a ranar saukar sai ka ga baba ne da allo, ɗansa da matarsa kuma su ne suke kallon baba ana mar darasu. Da alƙalai da ma'aikatan gwamnati da manyan mutane da 'yan siyasa su suka kafa majalisi. Aka zo aka koya musu karatun Alƙur'ani, suka ce to mu ma tunda kullum muna halartar wajen saukar 'ya'yanmu, ya kamata wannan lokacin mu ma a yi mana sauka, 'ya'yanmu su zo su ga saukar baba. Gaskiya wannan abu ya burge ni sosai, yadda na ga mutum yana matsayin matakin judge ko chief judge ya zo ya zauna ya riƙe allo ana masa darasu. Wani ya kai matakin permanent secretary, wani ya kai matsayin commissioner, wani ya kai matsayin Alhaji wane, manyan 'yan kasuwa da manyan ma'aikatan gwamnati da manyan jami'an tsaro suka yi saukar Ƙur'ani, su kuma suka yadda a yi musu sauka, a yi musu darasu. Na ga wannan nau'in, haka kuma na ga wani nau'i shi ma a Gombe, shi kuma wata majalisa ce ake zaman hira, sai shugaban majalisa ya ce to maimakon mu zo mu kwashe awanni ana ƙila wakala, ai ta maganganun kace na ce da na siyasa da na gulma da na kaza, kamata a nemo wani malami, bayan an yi hirar sai a sa Alƙur'ani ko awa ɗaya ne. Su ma wannan 'yan majalisar sun taɓa yin sauka, su ma aka je aka yi musu darasu. To amma a samu guri da matan aure, wanda an san mace in tana da aure akwai nauye-nauye da yawa a kanta da abubuwan da za su hana ta yin karatu da samun cikakken lokacin karatu, na kula da kanta da kula da 'ya'yanta da kula da mijinta da girki da kula da gida da iyali da makamantansu. Amma har a samu mata aure ta dage, ba ya ta yi sauka ba, ta yi hadda Alƙur'ani izo 60, ba kuma hadda kaɗai ba, amma da tafsiri, ba ma wannan kaɗai ba, har da ƙira'o'i. To gaskiya wannan nau'in shine karo na farko da na fara halartar irin wannan wato nau'i na sauka. Ka san za a yi ta yin sauka iri-iri. To amma wannan shine nau'i na farko da na fara gani, wanda gaskiya Dr. Umar ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen samar da waɗannan jajirtattun malamai mata, wanda kuma aka gaya mana suna fita suna aikin da'awa, suna karantar da mutane a ƙauyuka, bayan kuma wato dukkaninsu suna da makarantu da suke koyarwa. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne ba fa a wannan yankin. A ce an samu mata malamai maza suka karanta Alƙur'ani, suka karɓi shaidar hadda Alƙur'ani, kuma suka je suka buɗe makarantu. Yanzu kowacce za ta ɗauki mutum 20 ta koyar, su kuma za su dinga haifa mutum 200 kenan. Idan kowacce za ta buɗe makaranta ta ɗau yara 50 tana koyar da su, kaga abin da ake cewa fa shine za a dinga samun ana yaye wato abin nan nawa kenan, dubu fa kenan. Za a dinga yaye ɗalibai, in kowacce ta ɗauki 100 za a samu 1000, in kowacce ta ɗauki 50 za a dinga yaye ɗalibai 500. To duk sanda ka samu shekara 4 zuwa 5 ana haka, To kaga ainihin yankin wannan yanki na Haɗeja, albarka ilimi za ta ƙaru, albarkar ci gaba za ta ƙaru, kuma tarbiyya ma za ta ƙaru, domin daga cikin asasin tarbiyya akwai ba da ilimi, shine matakin farko. To kaga wannan abu da aka yi ya ƙara wa wannan yanki daraja, ya ƙara wa wannan iko martaba, kuma ya ƙara wannan kuma ya ƙara tabbatar mana da cewa ashe abubuwa da yawa da ake cewa ba za su yiwu ba, ko saboda rashi, ko saboda talauci, ko saboda kaza, ko saboda busy, ashe duk busy ɗin nan za a iya cire shi, a zo a saka lokutan, a zo a yi abin da zai amfani jama'a. Saboda haka dama daga cikin ginshiƙan tarbiyya, wato da ake son a sama ɗan adam guda tara, akwai bashi ilimi mai inganci. Kuma wani abu na ƙari shine aka ce kuma dukkaninsu kuma sun yi karatun zamani daga matakin secondary school zuwa matakin diploma zuwa matakin NCE zuwa matakin digiri. To kaga wannan ya nuna cewa ashe karatun zamanin baya hana na addinin, na addinin baya hana na zamanin, kuma duk sanda ka iya haɗa guda biyun, to ka ƙara wa kanka ƙima, ka san me ake a duniya kuma ka san me za a yi a lahira, ka ma fara shirye-shirye ta hanyar karanta abin da Allah ya ce da manzansa. Saboda haka wannan ci gaba ne a wannan yanki. Sannan wannan gida na rediyo kuma na Sawaba, wannan dama Sawaba tsohuwar aƙida ce ta Nehu. An ce Sawaba ana nufin daidai kenan. Abin da za a yi shi daidai. Yanzu nake tambayar MD cewa menene manya-manyan manufofi na kafa wannan gidan rediyo? Domin duk gidan rediyon an kafa shi za a fitar da manufar da ta sa aka kafa. An kafa shi ne domin a samar da wato ilimi a wannan yanki, ko a samar da tarbiyya, ko a samar da sana'a, ko a daidaita tunanin matasa, ko a wayar da mutane akan siyasa, ko a gyara mutane zamantakewa, ko kuma a samar da wani yanayi da zai zama cewa mutanen wannan yanki sun samu ci gaba da wayewa a harkar duniya da harkar lahira. Kuma ana auna fahimtar abubuwan da ake ɗin shekara bayan shekara a ga wane nasarori aka samu a cikin manufofin da suka sa aka buɗe gidan rediyon, kuma wanne ne ya kamata a ƙara sawa gaba a shekara mai zuwa. Saboda haka muna godiya, muna kuma addu'a da fatan alheri da wanda suka buɗe wannan gidan rediyo na Sawaba, da kuma waɗanda suke gudanar da shi, da waɗanda suke ba da gudunmawa wajen samar da ingantaccen program wanda zai ƙara darajar gidan rediyon kuma ya ƙara amfanar da jama'a.
Insha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To ɓangare na biyu kuma shine maganar ita kanta tarbiyya da zo tarar shi Sheikh Barista yana magana a kai.
Haka.
Kamar yadda na faɗa yanzu, duk wanda aka ce ya buɗe baki ya magana, in dai zai faɗi magana wacce ta dace a lokacin da ta dace, sanda ta dace, yadda ta dace, to zai ce a gyara tarbiyya. Yanzu kukanmu ba na rashin karatu ba ne, ana karatu. Duka da na zamanin da na bokon duka ana yi. Matsalar mu ba ta kuɗi ba ce, ta rashin gamsuwa da kuɗin da aka samu ce. Kullum ana karatu amma ilimi yana tafiya. Kullum ana ƙara kuɗi, wadata tana tafiya. Kullum ana ƙara bincike akan harkar tsaro kuma harkar tsaron yana lalacewa. Kullum ana ƙara samun wato ci gaba a cikin harkoki na duniya kuma tarbiyya tana taɓarɓarewa. Wanda tarbiyyar nan ita ce take ba mutum dama ya saka komai inda ya dace kuma a yi shi da inganci. Kalman tarbiyya in muka duba kalma ce ta Larabci wanda ta ɗauko da aka ɗauko ta daga ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko an ɗauko ta daga rabba ya rubbu, wanda yana nufin al-islah. Sannan ma'ana ta biyu shine raba yarbiya, wanda yake nufin nasha'a wa tara'ra'a. Sannan akwai kuma yarba yarbu, yarbu wanda shine az-ziyada. Idan ka duba waɗannan ma'anoni guda uku, gyarawa da kuma tasarwa da kuma ciyarwa gaba. Kenan tarbiyya ana son a samar da abubuwa guda uku a cikinta. Akwai at-tarbiyya al-inma'iyya, akwai at-tarbiyya al-ilajiyya, akwai at-tarbiyya al-wiqa'iyya. Me bambancin wannan tarbiyya guda uku? Akwai tarbiyyar tare abin da bai lalace ba kada ya lalace. Abu ne ingantacce, amma idan ba a kula da shi ba zai iya lalacewa. Wani shi ake kira at-tarbiyya al-inma'iyya minan nama'i wan nama'i ziyada. Kana da ɗan kirki, kana da matar kirki, kana da dabbobinka da kake kiwo, kana da gonarka mai kyau. To ya za ka yi wannan gonar kar ta lalace ta gaba da zama mai kyau? Wannan ana magana ne ga masu nagartattun 'ya'ya, masu nagartattun mata, masu nagartattun tattalin arziki. To shi kansa nagartacce idan ba a kare shi ba zai iya lalacewa.
Saboda haka akwai tarbiyyar da ita ƙara nagarta ga mai nagarta ne da kuma tare mai nagarta kada ya lalace. Wannan shine at-tarbiyya al-inma'iyya minan nama'i. Akwai at-tarbiyya al-ilajiyya. Ita kuma tarbiyya al-ilajiyya, abu ya riga ya ɓaci, ciwo ya riga ya faru, yaro ya fara shaye-shaye, ya fara sace-sace, ya fara ƙin zuwa makaranta, ya fara yin daba, ya kangare. To kaga wannan ya riga yanzu ya ɓaci. Wanda ya ɓaci kuma abin da ake shine nema masa magani. To kaga wannan tarbiyya ce ilajiyya, ana nema ma wannan magani. To wani shiri muka yi, wani irin magani ne yafi dacewa da wanda ya taɓarɓare? Sannan kowane tsari ya kamata a wa wanda yake gyararre, shi kuma kai ya zo ya lalace? Kuma ya za a yi wa gyararre shi kuma lalatacce ya gyaru? To sai kuma a tarbiyya alwiqa'iyya min alwiqa. Ita kuma wannan tarbiyya ce da ake kiran tarbiyyar garkuwa. Ita kuma garkuwa, za ka ga idan asalin garkuwa da ake cewa allurar rigakafi, shine kamar ana jin ciwo zai zo. Kafin ciwon ya zo, sai a zo a koya ma jiki irin allurar da ake ta rigakafi, ana koya ma jiki faɗa da wannan abin ne kafin ya iso. Misali, ana tsoron cewa abin nan cutar malaria za ta yaɗu saboda cizon sauro da ƙazanta da makamantansu. To sai a ce a zo a wa mutane rigakafi akan wannan. To za ka ga cewa wannan rigakafin yana da alaƙa da yadda za a sama ma jiki wajen faɗa da irin wannan nau'in ciwon. Ko kuma ana jin cutar amai da gudawa za ta zo, ko wani abu da zai zo, sai a zo a wa mutane wannan wiƙa'iyya, wiƙa'i. To akwai abubuwan da muke jin tsoronsu kafin su iso. Masana sai su yi nazari, wannan duniyar gudu take yi, wannan duniyar sauri take yi, abubuwa saurin cancanzawa suke yi. Abubuwan duk da ka san su da ba irin su ne yanzu ba. Yaran yanzu smart boys ake haifa, yara ne masu bala'in wayo. Yaran da ake haifa fa Android ne. Yaran yanzu Android ne. Yawwa, so da kama san wannan, in ka tsaya a analog ɗinka, ba fa za ka iya tafi da yaran wannan zamanin ba. So da haka dole ka san cewa muna zamanin AI. Muna zamanin amfani da Android waya, muna zamanin da ake ƙirƙire-ƙirƙire, muna da zamanin da ake tafiya da sauri, as-sur'at. Ka gane, muna da zamanin sauri, muna da zamanin wato ittisal, wato komai daga zaune daga ɗaki sai ka yi shi. To a irin wannan zamanin, tarbiyyan yaro da waya a hannunsa, a cikin wayan nan zai iya shiga ko ina a duniya, ya ƙulla abota da maza da mata da 'yan kasuwa, da saurin da ake gaggawa a samu kuɗi, da saurin da ake gaggawa a samu ilimi, da saurin da ake gaggawa a waye. Wannan ya sa masu tarbiyya a wannan zamanin su ma sai sun zama irin 'yan zamanin. In ba haka ba, sai ka zo yara suna cewa shi fa baba bai ma san abin da ake ciki ba. Kana musu magana akan wani abu, su kuma sun riga sun wuce wannan abin, sun yi nisa a wani abu. So wannan nau'i na tarbiyya al'ilajiyya wal inma'iyya wal wiqa'iyya, to duk gaba ɗaya abin da ake son ta samar su ne malamai suka ce abubuwa ne guda tara. Akwai at-tarbiyya al-aqdiyya, shine duk yadda za mu tabbatar mun tsare wa 'ya'yanmu tauhidinsu da imaninsu, mun tsare musu aƙidarsu ingantacciya. Duk wani abu da zai barazana bisa rugujewa addini da lalacewa taɓarɓarewa addini, dole mu tsare, mu tabbatar 'ya'yanmu suna nan a musulminsu. Duk yadda za mu tattare abubuwa da ake yaɗawa na sukan addini da ɓata addini da lalata addini da susutar da addini da shashantar da addini da kuma wasa da addini da izgili da addini. To duk waɗannan abubuwan sai mun yi ƙoƙari mun tare su, su ne a matakin farko. Tarbiyya ta biyu, a tarbiyya al'ibadiyya. Yanzu aka ga yanzu harkar ibada ne ma take ta koma baya. An ce ka umarci ɗanka da yin sallah tun yana ɗan shekara 7, kuma ka fara masa faɗa da tsawa in ya kai shekara 10 baya sallah. Yanzu aka ga mutane ba ma sa ƙirga yin sallah a cikin injazat ɗin 'ya'yansu. Akwai yaron da aka zo makaranta ake magana a kowane tam ɗin nan, wani yaro, kowane yaro me ya samu a tam ɗin nan. Wani ya ce ai na yi ƙoƙari a English na samu maki kaza, na yi ƙoƙari a physics na samu maki kaza, na yi ƙoƙari a chemistry na samu maki kaza. Shi wannan yaron da ya na haddace aya kaza, shi da ya tashi sai ce, "Baba, ni babban nasara ta a wannan tam ɗin kwana 90 shine ban yi asarar jam'i ko ɗaya ba."
Allahu akbar.
Ba wanda ya tunanin wannan shi ma nasara ne, don baka tambayar ɗanka cewa sallah nawa ya samu a jam'i sa. To yin sallah a jam'i ba wai kawai bauta Allah ne kaɗai ba, tsari ne. Duk mutumin da ya saba yin sallah huɗu, huɗu, uku, huɗu, biyu, to ƙwaƙwalwarsa za ta ginu akan lissafi. Saboda azahar huɗu ake, la'asar huɗu ake, magariba uku ake, isha huɗu ake, asuba biyu ake. Ƙwaƙwalwarsa za ta saba masa lissafi. Kaga kenan Sallah tana koyar da lissafi, dan baka ƙara baka ragewa. Na biyu, ta koyar da tsarin shugabanci. Duk mutumin da zai zo ya tsaya a bayan liman, baya yi sai liman yayi, ba zai ɗago ba sai liman ya ɗago, ya saba da tsarin shugabanci. Sannan na uku, tana koyar da zamantakewa. A cikin sallah ne zaka ga mai kuɗi, mai arziki, mai wadata, da uba da ɗa da mai talaka da malami da liman, duka an shiga sahu ɗaya. Ko ba a cewa ga sahun jahilai, ga na malamai, ga na masu mulki, ga marasa mulki, duka ɗaya ne a gaban Allah. Wannan zai koya wa mutum wata tarbiyya ta musamman. Sannan a sallah kana koyan haɗin kai. Domin sallah biyar a jam'i tana koyawa haɗin kan mutanen unguwa ne. Kamar yadda sallar Juma'a take nuna haɗin kan mutanen yanki. Sallar Idi kuma tana nuna haɗin kan mutanen gari. Ita kuma sallar Arfa tana koya mutane haɗin kan mutanen duniya. Saboda haka idan mutum ya saba da zuwa sallah, zai koyi haɗin kai, zai koyi tarbiyya, zai koyi lokaci, zai koyi tsari, zai koyi shugabanci. Sannan zai ga halin da jama'a suke ciki, domin zai ga cewa wani yana zuwa sallah ya daina zuwa, sai a tambaya me ya faru, a ce bayi da lafiya, sai a je a duba shi. Ya yi tafiya, sai a je a gani. Ya mutu, sai a je a yi jana'izarsa. A nan mutane za su koyi mu'amala da mutane. Wannan ka je ƙasashen da ba sa sallah, wani mutum sai ya mutu, maƙocinka ya mutu, har ya riɓe, har ya bushe. Maƙota ba sani ba saboda ba sa fitowa sallah, balle su san halin da ragowar suke ciki. Ashe kaga sallah tana koyar da abubuwa da dama. Tana koyar da tsafta, saboda ba a shiga sallah da ɗaharatu sai da ɗaharatu hadisin, sai da ɗaharatu khabathin. Sai ka yi tsarki na tsarkake tufafinka da najasa, ka tsarkake jikinka da najasa, ka tsarkake gurinka da najasa, sannan ka yi alwala. In kana da janaba ka yi wanka, in babu ka je ka yi taimama, ana tafiya. Sannan tafiyar da ake kaiwa komo yana gyara lafiya. Domin mutum kullum ya je masallaci sau biyar ya dawo, idan mita 100 yake takawa, ya taka mita 100 zuwa mita 100 dawowa, kaga ya taka mita 1000 a kullum. Wanda wannan yana da inganci game da lafiyarsa. So kenan kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu fara ƴaƴanmu da sallah tun suna shekara 7, kamata ya da ka tashi da asuba in za ka tafi masallaci ka tattara ƴaƴanka ka tafi da su. Yau sai ka ga uba ya ɗauko daddumarsa shi kaɗai ya tafi masallaci, ƴaƴansa suna bacci. To kaga wannan yana cikin babban matsala. In ɗanka bai koyi sallah ba, ba wani tsari da zai a rayuwarsa. To shi yasa aka ce a fara da sallah. Kaga wannan tarbiyya ibadiyya. Tarbiyya al-akhlaqiyya shine na uku, koya mutum halaye mai kyau. Gaskiya, amana, alƙawari, duk waɗannan halaye masu kyau a koya masa, shaja'a da jarumta. A ce je ka kamo ƙadangaren can da ke kan garu. Wani ƙadangaren ya shigo gida, duk gidan gudu ake, da mai gidan da uwar gidan da ba jarumi. Amma almajiri ya zo ya bara, a ce kai ga zo shiga ga ƙadangare can a ɗaki, ya shiga ya ɗauko shi ya sa a kwano ya fitar da shi, sannan ya zo a zuba masa abinci. Sai ba jarumta, ba ƙarfin hali. To irin waɗannan abubuwa duka a koya ma yara. Rowa a cire musu tun suna ƙanana, da ɗabi'u irin waɗannan shine tarbiyya al-akhlaqiyya. A hana su ƙarya, a hana su zamba, a hana su cin zali da sauransu. Na huɗu shine tarbiyya al-ijtima'iyya. Al-ijtima'iyya shine zamantakewa. Akwai babba, akwai ƙarami, akwai mace, akwai namiji, akwai na gida, akwai na waje, akwai maƙoci. Ya za ka yi ka bambance waɗannan? Wannan babanka ne, me haƙƙin baba? Wannan babarka ce, me haƙƙin baba? Wannan wanka ne, me haƙƙin wa? Wannan ƙaninka ne, me haƙƙin ƙani? Wannan yarka ce, me haƙƙin ya? Wannan ƴar uwar baba ce, me haƙƙinta? Wannan ƴar uwar mama ce, me haƙƙinta? Wannan almajirin da ke zuwa gidanmu yake yin bara ko yake mana wanke-wanke, waccan tsohuwar tana mana wanke-wanke amma ta fi ma shekarun wacce ta haifi babana, me matsayinta a cikin gida? Waɗannan ijtima'iyyar da zamantakewa take ɗin nan, zaka ga da an gyara su. Ba za ka faɗi sunan babanka ba, ba za ka faɗi sunan babarka ba, ba za ka faɗi sunan yakka ba, mace ba za ta faɗi sunan kishiyarta ba, sai dai a ce yaya wane. Da yaya kawai ake cewa, yanzu ne da zamani za ke cewa yaya wane, yaya wane, har ma wanan ta, yayan ta kawo wanan ta fito. Waɗannan su gwaggwanni ne, su baffanni ne, duk zaka ga sunaye ne na girmamawa ake amfani da shi a tsakanin jama'a. To wannan in ya samu, kowa zai tashi yana ganin girman na sama, yana tausayin na ƙasa, kuma ya san title ɗin kowa da lambarsa. In an ce wa, title ne, me aikin wa? In an ce ƙani, title ne, me aikin ƙani? In an ce uwa, title ne, me haƙƙin uwa, me aikin uwa ma tukunna? Kafin ki zama uwa, kin ma san kalmar uwa me take nufi? Dole ki iya shugabanci irin na kaza ko irin na agwagwa. Agwagwa ita ce mai sa 'ya'ya a gaba ko? Kaza kuma su shiga gaba su bi ta a baya. Wannan ƙiyada ɗin, kaza tana nuna maka cewa in ta shige gaba ba wanda ya isa ya buge ta balle ya kai kan 'ya'yanta. Agwagwa in ta sa 'ya'yanta gaba tana nufin ina kallon ku, ina kallon ku, duk wanda zai kawo muku hari akan idona.
To dole mace ta iya ƙiyada, uba ya san meye haƙƙin uba, meye responsibility na uba, meye nauyin uba. Dole ƙarƙashin wannan tarbiyya ce al-ijtima'iyya. Sannan tarbiyya ta gaba shine at-tarbiyya al-atifiyya. Al-atifiyya shine mutum ya zama muta'atif da jama'a, yana damuwa da jama'a, yana shiga. Idan ka ga mai ciwo ka tausaya mar, in ka ga mai jahili ka tausaya mar, in ka ga marashi ka tausaya mar. Ya zama kullum burinka shine Allah ya baka abin da zai wuce ka, ka je ka kai ma wani. Ka zama wa yu'thiruna ala anfusihim, kana ƙoƙarin ka samu ka ba wani. Irin wannan matsalin fi tawaduhim wa ta'atufihim. Yau ka ga ni san kai yayi yawa, san zuciya yayi yawa, ananiya ta yi yawa, ana ana ana, kowa baya son ya samu abin da zai taimaka ɗan uwansa. Saboda haka sai ka zo ‘ya'ya 10 unguwa, sai ka kai ɗanka makaranta shi kaɗai, ka bar taran suna jahilai. Wannan taran da baka kai makaranta ba su za su lalace kuma zo su lalata ɗan naka. Saboda kamata ka fara tunani cewa kana da arziki, kana da wadata, kana da dama, cewa abin ya wuce gidanka, ya zaka taimaka ɗan gidan wani shi ma ya gyaru, ya zaka taimaka. Yanzu wata mata sai aka kori wani yaro daga makaranta wai saboda babarsa ta kasa biyan, babansa kai ya kasa biyan kuɗin makaranta. Ita kuma wata mata sai ta dawo ta tambayi malaman, me yasa kuka kori wannan yaro? Aka ce babansa ne ya kasa biya masa. Ta ce to ai wannan yaron ni da nake iya biya wa ɗana ya fi ɗana ƙoƙari. Wannan yaron yana da ƙwaƙwalwa, wannan yaron aka rene shi zai zama ba ubansa ne kaɗai zai amfana ba, duniya za ta amfane shi. Ai kamata ya a kira uban a zauna, kai me yasa baka biya ɗanka kuɗin makaranta ba? Wallahi ba shi da hali ne. To rubuta, ko kuma rubuta rabi zaka iya biya, sai ka dinga biyan rabi. Ku malamai ku yi karo karo ku biya masa, ko ku sa wannan masallacin ya biya masa. Ranar da ya girma ya ga cewa babansa ya ba da rabi, al'umma ta ba da rabi, wallahi duk rayuwarsa zai tafi da ita wajen yi wa al'umma hidima, domin ya san al'umma ta taimaka wajen gina shi. Amma saboda ya babansa bai da hali, an kore shi, an kasa biya masa kuɗin makaranta, ya je ya lalace, to zai yi kuka da al'umma ne baki ɗaya. Saboda haka wannan tarbiyya atifiya ɗin nan ta damuwa da shiga cikin al'amarin jama'a ita ce tarbiyya ta gaba. Sai tarbiyya as-sihhiyya. A tarbiyya as-sihhiyya shine samar da yanayi na lafiya, yadda za a inganta lafiyar jama'a, a ba su shawarwari akai yadda za su inganta lafiyarsu, yadda kuma abubuwan da ake ci mara kyau da abubuwan da ake sha mara kyau da abubuwan shaye-shayen nan da suke lalata ƙwaƙwalwa da masu lalata jiki. Akwai murƙidatu, akwai mufsidatu, akwai muskiratu. Muskiratu a cikin nau'uka abubuwan da suke lalata jikin mutum su ne muskiratu, abubuwa masu sa maye. Duka kayan maye, ashana ce, kwata ce, wato kashin ƙadangare ne, warin masai ne, Benylin ne, kodin ne, fodin ne, duka waɗannan abubuwa ɗin a nuna ma yaro hatsarin cewa kakka bari ka haukace, kakka bari ka lalata ƙwaƙwalwarka ka haukace. Su ne muskiratu. Mufsidatu su ne abubuwan da suke ɓata jiki, abubuwan da zaka ci jikinka ya lalace, gurɓataccen abinci, gurɓataccen ruwan sha, abubuwa da suke lalata huhu ko hanta ko saifa ko ƙoda ko mafitsara, ko kuma suke lalata wato abin nan maɗaciya, ko su lalata jiki ko ɓargo ko jiki ko tsoka ko nama, ko su lalata ido ko ji ko gani. A ce maka wannan gangar jikin naka shine jakar da aka saka ruhinka a ciki. Idan gangar jikin ya lalace, ruhin fita zai. Kakka bari ka lalata wannan jakar taka. Ita ce kake, ita ce kana cikinta ne. Shi gangar jiki a nan ɗan adam yake ciki, a ciki yake. So in abin ya lalace, fita abin zai yi, ya bar gangar jikin, sai a je a binne ta. To wannan shine tarbiyya sahiha. Akwai jasadiyya. A tarbiyya aljasadiyya shine zaka kula da jikinka, ka inganta lafiyarka ta hanyar guje-guje ne da motsa jiki ne da tafiye-tafiye ne da abubuwa na walwala. Kaka bari baƙin ciki ko damuwa ko ɓacin rai ko kuma shagwaɓa ko abu, mutum ya zama yana da ƙarfi da lafiya, yana motsa, yana taka ƙasa yadda ya kamata. To waɗannan ɗabi'o'i da halaye yana cikin abin da ake so a gina yaro a kai. Sannan akwai a tarbiyya almihaniya, a sama mutum sana'a da aikin yi. Wanzanci babbar sana'a ce, sai ka je duniya zaka ga yanzu wanzamai sun zama manyan mutane. An zamanantar da ita, an ɗora ta akan harkar zamani. In kai kana yi da zabira, yanzu ɗanka zai zo ya buɗe shago, ya fitar da abubuwa na zamani, yadda yake gyaran saje, yadda yake gyara wanke abin nan faso da abubuwa haka. Zaka ga kuɗi ake karɓa yanzu sosai a harkar abin da ya shafi wato wanzanci ta zamani. In kana noma, noma yanzu ya zama wahala ake sha kaɗan a samu amfani da yawa. Saɓanin noman da da zaka sha wahala mai yawa ka samu amfani kaɗan. Wahala ta fi amfanin yawa. Wani zai wahala wata 6 yana renon dawa ko masara ko shinkafa ko kaza, kuma sannan ya zo bata ishe shi abin da zai ci ya sha ya buƙatunsa ba. Kuma gashi yana da gona. To ɗanka in yayi browsing zai ga a duniya yanzu yadda ake sarrafa gona, yadda ake sarrafa kayan abinci, ɗan ƙanƙanin guri Ka zo ka tarar za ka iya yin abubuwa mai yawa a cikinsa da za ka ci, ka sha, ka siyar, har ka yi arziki. Kaga mafi yawa nomanmu da ake ba na arziki ba ne. Ba ma ya isa, sai an yi rance ake aurar da 'ya'ya. Saboda haka kuma ga gonakin muna da su, amma babu wayewar me ya kamata a shuka a nan. Sai ka zo yanzu da wayarka ma za ka iya ɗaukan, akwai application ɗin da za ka ɗauka a wayarka kawai, da ka zo ka haska shi a gona, ka tura, ka yi sending, zai gaya maka wannan gona irin wannan ƙasar kaza ya kamata a shuka in ana son a yi arziki. In ka ɗauki hoton bishiya yanzu da application ɗin ka danna ka nuna bishiya, application ɗin zai sending ya kawo maka rahoton cewa wannan bishiyar ba kaza, in ana son ta girma kaza kaza za a sa mata, sunanta kaza, kuma ga amfaninta kaza. Duk da wayarka. Maimakon yaran su zauna suna ta kaɗe-kaɗe, suna raye-raye, suna ta batsa, suna yin abubuwa, yanzu kuɗi ake yi, arziki ake yi, wadata ake yi, noma, kiwo, sana'a, ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa masu amfani da za su amfani jama'a. Shine tarbiyya almihaniya, abin da za a koya maka mihan. Sannan akwai kuma tarbiyya aljinsiya. Tarbiyya jinsiya ita ce yadda za a nuna mutum bambanci tsakanin mace da namiji. Namiji namiji ne, ya tsaya ya zama namijin. Mace mace ce, ta tsaya ta zama mace. Idan muka bari yaranmu mata za su zo su koma maza maza, su koma maza su koma mata mata. Sai ka ga namiji wato ya zama ya wani lalace, mace kuma ka ga ta wani birkice, saboda ba a nuna mata ita mace ce ta ɗauki ɗabi'a. Walaysa zakaru kal untha. Wannan mabda'in tarbiyya ɗin nan shine abin da zai ba da irin wannan. Tarbiyya ilmiya ita ce ta ƙarshe, ta tara. A tarbiyya al'ilmiya, ilimin nan sai an zauna an ga yaya za mu yi tsari. Idan kana da 'ya'ya 10, duk ba za ka iya ɗaukar nauyin su sai karatu ba, ɗauki nauyin biyu, biyar ɗin sai su kama noma. Waɗancan biyun da suka je suka yi karatu su za su zo su riƙe waɗannan manoma. Akwai garin da aka gaya min suka tashi saboda 'ya'yansu su yi karatu, duk sai sa 'ya'yansa Abdulaziz, Abdulaziz, Abdulaziz. 'Ya'yansa takwas duk Abdulaziz sunansu. Abdulaziz ɗin farko shi zai tafi makaranta. Abdulaziz waɗannan kuma in ya je makaranta ya dawo, abin da ya ɗauko sai ya zo koya Abdulaziz guda shida. Shi na bakwai ɗin da yake zuwa makaranta. Idan ya zo sai ya dinga koya waɗannan, duk abin da aka yi masa a makaranta yana koya musu. In haka haka yana tafiya tun daga sakandare har university, karatun da yake shi suke yi, jaraba da ake masa shi yake kawo musu. Saboda haka in suka tashi, wannan takarda guda ɗaya ta ishe su, duk Abdulaziz ne a jikinta. Wani ya tafi neman aiki da ita ƙasa kaza, wani ya tafi da ita ƙasa kaza, wani ya tafi ƙasa ta, wani ya tafi ƙasa. Saboda haka maimakon ka zo duk taran ka sa su a makaranta, duka kasa ɗaukar nauyinsu, duk su watse a hanya, sai ka ɗauki mafi ƙoƙari sai ka tura shi ya je ya yi, sai ya zo ya riƙe ƴan uwansa. To wannan abubuwan guda tara idan aka gina wa al'umma su kuma aka samu haɗin kai da fahimtar juna, wallahi matsalolinmu da yawa za su kau. Domin akwai adamul wa'ayi, akwai rashin wayewa. Shine Bahaushe yake kiranta wayewa. Wayayye shine ya san me za a yi yau, me za a yi gobe. Wayayye shi ya san me ake da sauri, me ake babu sauri. Wayayye shi ya san menene ake a tsaye, me ake a zaune, me ake yi a guje, me ake yi da sauri, meye babba, meye ƙarami, me yake karɓar jinkiri, me ba karɓar jinkiri, menene ya fi idan maslaha da maslaha ta faɗi wacce za a yi, ta haɗu, masale, za ta zahamatul masale, me za a yi, za ta zahamatul mafasid, me za a yi, za ta zahamatul masalih wal mafasid, me za a yi. Mutum ya waye ya gane idan alheri biyu ya haɗu wani alheri ya fi, idan sharri ya biyu ya haɗu wani ya fi ƙanƙanta, idan alheri da sharri ya haɗu, dama alheri da sharri kowa ya sani, amma alheri biyu da ba a iya zaɓar wanda ya fi dacewa. Sharri biyu shine ba a san wanda za a kaucewa ba. Don al'ummar mu suka waye aka samu irin wannan, malamai sun shigo, sarakuna sun shigo, 'yan siyasa sun shigo, matasa sun shigo, yara sun shigo. Yanzu kamata a ce gidan rediyon nan na Sawaba duk shekara ya dinga shirya zama da matasa, ana yin wani seminar. A ce gidan rediyo ne ya ɗauki nauyi. A gayyaci matasa waɗannan rukunan da na faɗa uku. Wanda suka fara shaye-shaye suka lalace, a ce to ana neman ku, gidan rediyon Sawaba ya shirya bita, amma ana kiran duk wanda ya san yana shaye-shaye. A kirawo a zo a duba su a ga kowa wani irin abu yake sha. Mun taɓa yin haka da sallah aka yi, gayyaci matasa suka zo suna ta wari na shaye-shaye da waye, amma sun amsa. Aka ba kowa fom ya cike. Aka zaunar da su, aka yi musu abinci mai kyau. Aka kira masana suka yi ta lallashin su suna ba su baki. Ai mu muna so mu tuba, muna so mu daina, amma su honorable wane ne suke kawo mana ƙwaya. Kaga wasu 'yan siyasar da kake ganin su mugaye ne, shi yasa kaga ba sa yin kyawun ƙarshe mai kyau. Ka zo ka ba 'yan kyakkyawan karatu, ka ba 'yan talakawa ƙwaya. Ka mai da 'ya'yan talakawa 'yan ƙwaya, 'ya'yanka suna zuwa makaranta, 'ya'yan talakawa ba sa zuwa.
Ka kai 'ya'yanka Ingila suna kara. To wani sai kaga Allah ya jarabce shi, yadda ya jefa 'ya'yan mutane a musifa, in ya jefa ɗansa Ingila shi ma ya ji haɗu da wata musifar a can. So da haka dole a kira 'yan siyasa a yi musu faɗa. Idan yara suka taimaka muku ka ci zaɓe, to waɗannan yaran da suka tsaya akwati suke a shari'a, ba su yi sallah ba, suka sha ƙwaya, suka tsaya sai ka yi nasara. Kana yin nasara, fara zama da su. To ku da ku aka yi nasara. Ba za mu bari rayuwarku ta tafi a banza ba. Ku da ku za mu fara. Za mu duba ƙwaƙwalanku, za mu ba ku shawara, za mu inganta rayuwarku, za mu ba ku ilimi, za mu ba ku jari, za mu ba ku sana'a, za mu yi muku gidaje, za mu yi muku aure, za ku ba ku sana'a da aikin yi domin ku fara cin moriyar gwamnatin da ku kuka tsaya a bakin akwati aka kafa ta.
To Sheikh, muna godiya saboda karatuwar lokaci. A duk da ma cewar shi mai girma manaja bayan awa 1 da ya bamu ya ƙara mana minti 15, ya kuma ƙara mana minti 15. Yanzu haka muna da kusan mintuna 15 a gaba waɗanda za su kai a ƙara tsokaci kan wani batun da ya shafi shi taɓarɓarewar tarbiyya ɗin. Wanda kusan sanin kowa ne taɓarɓarewar tarbiyya shi ya taɓarɓare yanayin tsaro da aka samu kai a ciki yau. Wanda kuma kusan kowane ɓangare waɗanda suke ba da tarbiyya ɗin, su iyaye, su hukumomi, malamai da dai sauransu, sun ba da gudunmuwarsu wajen ganin cewa tarbiyyar ta ingantu. Amma kamar yadda shehi yake faɗa cewar har yanzu ana karatu, ana ilimi, amma kuma ba amfani da su, kuma ba a ganin tarbiyyar tana ingantuwa. Shin menene mafita a daidai irin wannan gaba, kuma wane kira za a yi ga waɗannan duka nau'o'in ɓangarori guda uku ɗin wajen ganin cewa an dawo da tarbiyya ɗin cikin hayyacinta, an samu abin da ake nema?
To kira ɗin, kamar yadda ka faɗa, ɓangarori ne. Na farko iyaye su ne dama suka haifi yaran. Kaga dama in ba za ka iya kula da yaro ba kan ma ka haife shi. Amma ba za ka zo ka yi jima'i da uwarsa a haifi yaro kuma ka wurgar da shi akan titi, ka ce wai ka fake ka ce wai hadisi ne ya ce ku haife, ku aure, ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku. Hadisi ya faɗa ku yi aure ku hayayyafa, zan alfahari da ku, amma a ranar alkiyama. To da wa ake alfahari a ranar alkiyama? Ai ba mai shiga wuta ba. Alfahari, annabi yana alfahari ne alaihi salatu wasalam da mutumin da ya zama nagartacce a iliminsa, a tarbiyyarsa da aikin yinsa. Saboda haka idan ka san ba za ka iya gina wa ɗanka waɗannan abubuwan ba, to kar ka haife shi ko kar ka yi auren. Ko in ka yi auren kar ka haihu, ko in ka haihu to ka tsaya ka kula. Amma mutum ya haifi 'ya'ya 10, ya zubar da takwas a kan hanya, biyu suna masa noma, takwas kuma ya kai su birni wasu je su karatu, ko bai san karatun, bai san cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu da abincinsu ba, kaga akwai ƙalubale da barazana. Saboda haka dole uba da uwa su san cewa haihuwa babban ni'ima ce, kuma in ka haifi ɗa ka samu jari babba, amma fa sai ka kula, sai ka rena, sai ka kula, sai ka kiyaye. Haka aikin iyaye shine matakin farko. Aiki kuma na biyu shine aikin gwamnati. Ita gwamnati cibiya biyu kawai ake so ta samar: cibiyar koyar da ilimi da cibiyar koyar da sana'o'i. Kaga yanzu cibiyar sana'o'i sun yi kaɗan. Sai kaga kawai karatu ake zalla, har yaro ya gama jami'a bai iya komai ba. So ake yi tun kana firamare ƙwaƙwalwarka ta fara jan cewa fa akwai nauyi a kanka. Da ka taso daga makaranta, wuce gurin sana'a. Idan da safe ake makaranta, to da yamma wajen sana'a ne. In da yamma ake makaranta, da safe wajen sana'a ne. In a sati ake makaranta, kwana 2 kuma ka je wajen koyon sana'a. Da wannan ne China suka kai miliyan kusan 2,000, amma ba sa kukan rashi. Saboda kafin ka gama firamare, yanzu ga 'yan China suna ta gitowa Najeriya, wani kalmar Turanci ɗaya baya ji, amma kuma ya zo neman kuɗi Najeriya. Haka yana China nan da hannu da ƙafa yake nuna maka har ka san me yake nufi, kuma ya zo ya siye muku gona ko ya zo ya kwashe muku rogo ko dankali ko kuli-kuli ko mai ko kaza kaza. Saboda sana'a aka koya masa a rayuwarsa. Ba ca aka yi ta karatu ba. Duk duniya fa ba inda ake ta karatu, ai ta PhD, ai ta professor, ai ta kaza, kuma a zo ana shiga yajin aiki fa sai Najeriya. Ba yadda za ka zama professor ko baka da aikin yi sai koyarwa. Yes, ana baka 500,000, ka kai ka riƙe professorship shekara 10, amma albashin ka bai wuce 1,000. Haka wani professor ya gaya min, ya ce yau shekararsa 13 da riƙe da kwalin professor, amma 500,000 ake bashi da yan kai.
Haka yake.
To kaga misali, ai bai kamata a ce ilimi. Akwai wani kuma da muka haɗu da shi, shi kuma wani professor ne muka haɗu da shi, zai dawo daga Angola. Muka haɗu da shi a Ethiopia. Ya ce, "Malam, na gudo daga Najeriya." Ya ce, "Me gudo da kai?" Ya ce, "Wata jami'a na samu. Ka san nawa suke bani? Miliyan 9." Ya ce abin da nake ba matata na cefane a wata ya fi abin da ake ba VC a Najeriya.
Vice Chancellor, shugaban jami'a.
Miliyan 1.5 nake bata na cefane. A cikin miliyan 9 na, in ba babata miliyan 1, in aje miliyan 6, in ci miliyan 2. Ya ce kaga ina son koma ƙasa ta in ba da hidima, amma ilimi bai da daraja.
Kuma Angola ya koma.
Eh, To kaga wannan ya nuna maka cewa ma darajar ilimin ma da ake ta cewa a yin ita kanta faɗaɗɗiya ce. To kaga idan ba a haɗa mutum da sana'a ba, aka ce je ta karatu ta karatu, fa ƙarshe fa profesa zai je. To ga profesan da ya je riga ka zuwa yana gaya maka cewa kakka iso gurin in baka shirya ba. Shi ga abin da ake bashi, ya ce wani fa sai ya haɗa da irin visiting ɗin nan. Yace yana tafiya visiting wata jami'a, ya ce 200 ake bashi da 50, amma saboda gurje motarsa da yake hanya, duk wata sai ta cinye 250 ɗin. Ba riba. To saboda haka dole ne mu nuna 'ya'yanmu cewa ku yi karatu, ku yi sana'a, amma ba wai manyan takardu ne gurinku ba, manyan kuɗaɗe da za su ba da dama ka kafa kamfani a Haɗeja. Ga ƙasar noma nan birjik, ga kifi nan, ga wajen yin rake nan, ga wajen yin tumatiri nan, ga wajen yin albasa nan, ga wajen yin dankali nan, amma sai dai ya bushe ya wuce duk shekara. In ruwa ya kawo me za a yi? In ya janye me za a yi? Awa 24 fa ba a barin guri ya zauna haka kawai. Mu ne kaɗai za ka ga an bar gona wai sai bayan shekara shekara. Arziki na yana jiran ka sai wata shekara. Wa ya gaya maka ita gona tana jiran shekara? Ana cire wani abun, wani abun kuma zai yi. Ana cire wani abun, wani abun zai yi. Malam, sai fa kun ɗauko masana sun wayo da mutanen mu kai. Muna da arziki wallahi, kasala ce da rashin wayewa.
Allah ya mana. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan cikin shiri na musamman wanda yake zuwa daga nan gidan Rediyo Sawaba kan mita 104.9 a zangon FM da kuma sauran kafafen sadarwa, musamman kafafen Facebook da manhajojin Instagram kamar yadda muka ambata muku. Ɗan mintunan da ya rage mana za mu ɗan yi amfani da shi zuwa ga musamman manyan baƙi da muke da su a wannan zaure, a musamman Dr. Umar Muhammad Nasarawa Hadeja, wanda munasabarsa taro da ya shirya a wannan gari mai albarka na saukar Alƙur'ani na matan aure kusan kimanin guda 13 ta asasa wannan zama namu. Za mu ɗan bashi mintuna kaɗan domin ɗan yin tsokaci da kuma tofa albarkacin bakinsa cikin wannan zaure kafin mu kai ga abu na gaba insha Allah. Dakta, bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu wani tsokaci da zan yi wanda ya wuce godiya da addu'a ta alkhairi bisa wannan ziyara da babban malaminmu ya kawo mana, Sheikh Dr. Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa Hadeja, mai martaba ya ƙari ɗazu, babban kwamandan Hizba na jihar Kano, da kuma ɗaya daga cikin manya-manyan wanda suka rufo masa baya, Barista
Ibrahim Abdulhamid.
Ibrahim Abdulhamid. Abinda suka faɗa, muna fata Allah ya sa ya shiga kunnuwanmu, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Shawarwari ne masu kyau, masu tsada, wanda ya kamata da lokacin da ake ma muna rubuta su, domin in mun koma mu bibiyo su mu ga ya za mu ɗabbaƙa su ɗaya bayan ɗaya. Don haka muna musu addu'a Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya maida su kuma a gida lafiya. Taro da muka yi suka halatta, muna fatan Allah ya ƙara mana irin waɗannan mata kamar yadda malam ya faɗa. Gaskiya mata ne masu himma, matuƙar himma, wanda kai da kake karantar da su sai ka ga kamar ma himma su ta wuce taka, kuma himma ce ta sa ma ake zama kai ma ka zama mai himma, ka duk murƙushe komai naka ka zo ka fuskance su. Muna musu addu'a Allah ya sa musu albarka, Allah ya yawaita mana irin su a wannan gari. Kamar yadda malam iso lafiya, Allah ya maida shi lafiya. Mai martaba sarki da ya karrama mu, ya girmama mu, har hawan doki yayi je. Ya tayyaba masa zuriya, Allah ya ji kan magabatansa. Wannan gari namu da wannan masarauta tamu, Allah ya kawo mana duk wani alkhairi na duniya da lahira, ya zaunar da wannan jiha tamu da ƙasar mu lafiya. Wannan shine sauran wanda suka biyo malam kan masu ɗaukar magana da masu ɗaukar a talabishin da sauran masu gadinsa, da wane ne, 'yan Hizba, duka muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya maida ku a gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ƙwarai da gaske. To ina ga bisa ga ɗabi'a ta wannan zaure za mu ɗauki waya ɗaya ko biyu ta masu sauraro kafin lokacin namu ya gama ƙarewa, domin su ma tofa albarkacin bakin su. A doka na farko bisa layi za mu je gare shi don jin gudunmuwar da ke tafi da ita. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da yamma. Barka da yamma, da wa muke tare?
Da Dokta, barka da wannan zuwa gidan rediyo namu mai albarka.
To muna godiya.
Yawa, Awwal Talamis Gatawa.
To muna godiya, Malam Awal, Allah ya saka da alkhairi.
Allah, mun ji daɗin batutuwan da malam ya ɗauko, musamman yanayin tarbiyyar nan, yadda tarbiyya take gurɓacewa. Muna addu'a ga malam, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa kuma wanda aka yi abin nan dan su su ji su ɗauka, kuma musamman 'yan siyasar mu da ya ja hankalin su, Allah Ubangiji ya sa su yi ƙoƙarin tarbiyyar mutanen nan a ga ta gyaru.
Amin Allah. To muna godiya, Malam Awal, Allah ya saka da alkhairi. A Sheikh, bar mu dawo gare ka cikin ƙanƙanin lokacin da ya rage domin rufe wannan zama mai tarin albarka. Lokaci ɗaya ko biyu akan na baya.
To, na farko dai muna godiya da gidan rediyon nan na Sawaba da suka bamu lokaci muka zo muka gana da mutane. Sannan muna addu'a ga shi Dr. Umar Nasarawa bisa wannan ƙoƙari da ya na karantar da al'umma mata. Sannan kuma muna godiya ga mai martaba sarki da ya zo da kansa. Sannan kuma akwai saƙo da na turawa ciyaman, ya ce zai je ya nazari akan saiwa waɗannan mata mota ko kuma wanda yake da hali domin su ci gaba da shiga ƙauyuka suna karantar da mutane karatun addini. Sannan kuma muna godiya ga dukkan waɗanda suka taimaka muka zo, ko muna fata Allah ya sa mu yi taro lafiya mu koma lafiya. Kuma muna addu'a ga dukkan iyaye da suke da 'ya'ya waɗanda suke kangararru, Allah ya shirya musu da su, wanda suke da shiryayyu Allah ya tsare musu shiryarsu, wanda suke fama da wani yanayi na tashin hankali Allah ya kawar musu, wanda suke cikin halin rashi Allah ya wadata su, wanda suke da wadata Allah ya tsare musu. Allah ya ba mu lafiya dukkaninmu, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu da wannan al'umma tamu baki ɗaya.
Ma'aikata da kuma sashen addinin musulunci na wannan gida, sai manyan baƙi da muka kasance da su da suka hada da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da Barista Ibrahim Abdulhamid, sai Dr. Umar Muhammad Nasarawa Hadeja, sai Sheikh Malam Muhammad Kano Wuriwa, sai Sheikh Lawan Usman Iya da kuma Malam Nura Kafur da sauran mataimaka da suka taimaka musamman a ɓangaren sadarwa na zamani wanda suka taya mu yaɗa wannan faɗakarwa ko wannan zaure mai tarin albarka, da kuma jami'anmu na cikin gida, musamman injiniyoyin da suka karfa mana na'ura da kuma jagoran da ya sada mu da ku, Usman Isa Bababa. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa da kuma masu ɗimbin sauraro. Allah ya saka kowa da alkhairi. Ne Abdullahi Muhammad Gandu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.